Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukumar EFCC tana gudanar da bincike akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ana zargin sa akan laƙume wasu manya-manyan kuɗaɗe wanda kimanin yawan kuɗin ya kai naira biliyan 100. Hukumar EFCC tabbas tana daɗa gudanar da bincikenta akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda kuma tana daɗa dai tuhumarsa akan ina ya kai kuɗaɗen filayen da ya siyar na gwamnati. Duk da haka dai, a kwanakin baya Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗa mai gaskiya akan cewa da ya tsaya da siyar da filayen nan na gwamnati da yake yi, amma duk da haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kunnen uwar shegu, har da fitowa yake cewa ai har yanzu shine fa gwamna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan shine shigowarka cikin wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Wannan abu da yake shirin faruwa, wanda hukumar EFCC take gudanar da babban bincike akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da ake zarginsa da laƙume wasu manya-manyan kuɗaɗe wanda kimanin kuɗin ya kai naira biliyan 100. Bayan laƙume wa'annan manya-manyan kuɗaɗen da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, inda ake daɗa dai zarginsa da siyar da manya-manyan filayen gwamnati. Inda ko a kwanakin baya Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito ya faɗa mai gaskiya akan yadda yake yawan siyar da filayen gwamnati, inda yake ce mai ya kamata fa ya daina siyar da wa'annan filayen gwamnatin da yake yi. Mai saurare, kar dai ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka isa ga sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode mai saurare. Ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka.